Mako guda kenan dai ake ci gaba da kai ruwa rana dangane da alkawarta sayowa mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu motoci sabbi masu kimar kuɗi naira miliyan 660 da gwamnatin Kano ta yi. Jama'a da dama na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi, musamman ma dai kamar su Abubakar Ibrahim mai lakabin Baban Yara na bayyana cewa a halin yanzu babban bala'in da ya fi damun al'ummar Kano shine ruwan sha. Da gwamnatin ta Kano za ta mai da hankali a haka, to da hakan ma ya fi amfani.
Wato wannan al'amari na gwamnatin jihar Kano, wato kullum ƙara faskara yake yi, yana ƙoƙarin kaiwa matsayin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita wannan gwamnati da aka kafa ta, an mata ikirarin gwamnati ce ta masu amana da kula da dukiya al'umma da kula da haƙƙunan jama'a. Abin da ake ta kururuwa kenan, ana cewa gwamna yana ƙoƙari. To amma yanzu gwamnatin jihar Kano ta yi tunani, wannan kuwa anya da gaske ne ita ce ta da maganar koko a'a dai 'yan siyasa ne suka sa baki? A ce an fitar da kuɗi, a ware kuɗi naira miliyan 670 wai za a siyo sarki mota. Shi ko wannan sarki motar gwal za a siyo mar ko kuma motar diamond za a yi masa? Duk irin kuɗin da Ado Bayero ya mutu ya bari kusan biliyan nawa, wanda aka yi ta a zamanin Ganduje ake rigimar cewa mai girma sarkin Kano ya kwashe su ya sayi motoci ƙirar kaza, Jafar Jafar ba wacce bai faɗa ba, ya siye ta akan kamfani kaza miliyan kaza. Yanzu motocin nan cikin shekarun nan biyu har sun mutu. Kuma a ce a gwamnatin nan, anya kuwa wannan gwamnatin tana so ta gama lafiya a hakan? A rinka ikirari da amana da gaskiya, a rinka fitowa da mutane abubuwan da hankali ma ba zai ɗauka ba. Yanzu a wannan lokacin da ruwa ya gagari talaka a jihar Kano, wutar lantarki ta gagari talaka a jihar Kano, surrounding area na Fadala ba inda ruwan famfo yake zuwa ko ɗaya, babu ruwan, babu shi, ƙarya ce. Babu wutar lantarki gaba ɗayan garin Kano, babu, ba inda za ka je ka samu suna cikin daɗin rai. Ruwa mai sanyi babu, wajen kwanciya babu, ba iska, ba komai, wahala wa mutane yawa. Ga ruwan famfo in kana nema sai dai ka sha ruwan kankana, ba dai ruwan famfo ba. Ruwan kankana wata rijiya ce a railway, ruwanta yana da garɗi, shi yake ɗebowa. Amma maganar ruwan famfo a Kano babu shi. Amma mai girma gwamna maimakon ya sa miliyan 600 sai alimin a yi wa injinan turo ruwan sabis da miliyan 600, a sai gas a tada injinan a turo mana ruwan sha, sai mu shekara muna shan kuɗin ruwan miliyan 600. Amma mai girma gwamna ya ware kuɗi ya ce wai maganar sarki, sarki wani maganar sarki za a yi? Sarki ai maganarsa ta riga ta wuce. Haƙƙunan jama'a za a kalla. Shi sarki shi kaɗai kansa ma zai iya riƙe kansa. To don me za a ɗebi kuɗin mutane har miliyan 670 a sai man motoci? Sannan kuma wai akwai tsofaffin motoci wanda aka ba wa sarkin Kano Ado Bayero tuntuni, su kuma wai an kai su a yi musu sabis kowace ɗaya akan naira miliyan 25. To in dai ba ruwan gwal za a sa mata ba a cikin baƙin man, ai ban ga dalilin da za a ce za a yi wa mota gyara, wani gyara za a yi mata na naira miliyan 25 ba, a sai wata mana. Amma dai wannan al'amari gaskiyar magana ya kamata mahukunta su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah fa. Yaudarar da suke mana ta yi yawa, wannan yaudara da cin amana ta yi yawa. Amma da sannu muna roƙon Allah, ya Ubangiji Allah, talaka wannan da suke wahala akan al'amarin nan, ya Ubangiji Allah, duk wanda yake da gaskiya Allah ka tabbatar da gaskiyarsa. Wa'annan mutane idan zaluntar mu suke ta yi, ya Ubangiji Allah ka tona musu asiri, Allah ka fito da abin nan kowa igan shi. Ai Allah ne mai yi, Allah yana ganin mu. Wahalar da muke sha ta yi yawa, kullum yaudara ta yi mana yawa. Wannan cin amana ne a ce za a je a sai wannan da kuɗin al'umma a yi wannan ta'asar, wallahi bai dace ba. Amma dai ina kira ga mahukunta, wallahi su ji tsoron Allah, wallahi su ji tsoron Allah, su tuna ranar sakamako. Da sannu fa duniyan nan ta kuɗe ce, awa ɗaya ba za a ƙara ma ba idan lokaci ya cika. Kuma duk abin da za ka tara nan duniya wallahi a banza yake, wani baya wani arziki. In ma ka tara dukiya ta haramun, ƙarshe dai 'Ya'yan da ka bawa za su yi ta shan giya suna neman mata da kuɗin, sai kuɗin ya ƙare gaba ɗaya, kuma wahala ce kake gudu sannan ma suka ganta. Ka ji tsoron Allah, ka zauna lafiya. Arziki kowa Allah ne yake masa, ba sai ka yi tunanin wanda za ka tafi ka bari ba. Allah ne zai kula da shi, ba kai ba ne. In kwananka ya ƙare kawai ka tafi. Duk abin da ka bari a duniya Allah yana raya abinsa yadda iso, kuma ya tafi da shi yadda ya so. Saboda haka ina kira ga mahukuntan nan, wallahi su ji tsoron Allah. Anya za a tafi a haka? Ya Ubangiji Allah, kai mana baiwa, ka canza mana shugabannin nan da mafiya alkhairi. Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba za su shirye ba kuma, Allah ka canza mana da mafi alkhairi. Wannan fitina ta ishe mu. Allah ka kyauta.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai shi wannan abun da ake ce masa tabarruji kenan, tabarruji kenan a Larabce, wanda mata suke yi, wanda kuma Allah Ta'ala ya riga ya hana, ya haramta tabarruji. Ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam shi ma ya yi hani. Kuma a ƙarshen ayar da Allah Ta'ala ya yi hani wa mata yin tabarruji, a ƙarshe mai Allah Ta'ala ya ce? Ya ce zalika adana an yu'rafna fala yu'dhaina. Wannan shi ya fi kusa a gane su muminai ne, fala yu'dhaina, ba za a cutar da su ba. To wannan cutarwar ta ɓangaren bani Adama ne, 'yan uwansu su mata, ko kuma ta ɓangaren shiɗanun aljanu ne? Ma dama za su yi rufe jikinsu ruf ruf, su ƙi su hana kansu yin tabarruji. To Allah Ta'ala ke cewa wannan shine yafi kusa a gane su mu'mine ne, fala yu'dhaina, ba za a cutar da su ba. To cutar wannan ta hada 'yan uwansu bani Adama da kuma shaidanun aljanu wanda ba a ganin su. To mafi yawan lokuta su mata tun da yake ba sa jin magana, suna ganin cewa sai sun buɗe al'auransu sannan za a gansu a sha'awansu, sai sun bayyana mafatin ɗinsu, wato guraren fitina inda ɗan adam in ya gani zai sha'awa, kamar ƙirjinsu, kamar gadon bayansu da sauran gangar jikinsu. A ganin su sai sun buɗe wannan sannan za a gansu, sannan za a sha'awansu. To shi kuma shaidani yana nan shi ma, yanda kike son ɗan uwanki bil adama ya sha'awanki, haka shi ma shaidanin aljani zai ganki sha'awanki. To ɗan uwanki bil adama yana da kunya, ba zai iya runguma ki akan titi ba. Aljani ko ba a ganin sa, a nan kan titin zai rungume ki, ya rungume ki, ya shiga jikinki, ya saka miki ciwon kai mai zafi, ya saka miki ciwon mara mai zafi, ya saka miki faduwan gaba, ya tada miki da hankali, ya hana ki samun nutsuwa. Saboda haka abin da ke faruwa a guraren biki irin wani ƙawayawa dai, kaga an kawo ɗan singileti an saka, ɗan ƙaramar riga an saka, da ɗan rigar saƙi an saka, wai ana kwaikwayon Fulani. Su kansu Fulani ma ƙarya ake musu, ko kuma ƙauyawan ma ƙarya ake musu, ba haka suke yin shigar su ba. Kawai dai ana ɓata musu suna ne. To kuma a nan suke samun aljanu, a nan aljanun ke kewaye su. Kamanta shekaru 10 sha wani abu nan baya, a wata makaranta daga cikin makarantar Kano na 'yan mata, suna biki na gama karatu, wani ake ce masa kandi. Suna tsaka da wannan karatun, makaranta ce ta 'yan mata a nan gurin Dutse. Suna yin kaɗe-kaɗen kiɗan ƙwarya, suna yin rairaye, su ma sun yi tabarruji. Wasu aljanu suka bayyana a matsayin mutane, suke musu nasiha cewa kai yaran nan, dare yayi, ku kuma ɗakunan ku. Ashe aljanu ne suka zo suka yi wannan shigar na bani Adama, suke musu magana. Sai suke ce da su wannan ai cus cus, ku cus ne. A lokacin ana wani yayin wani cus, kaman ko tsoho kenan ko yawwa. Saboda haka ashe aljanu ne. To nan take wannan aljanun sai suka shiga jikinsu, suka ƙara masa ƙarfin yin rawar, suka ci gaba da yin wannan rawar har gari ya waye. Sun shiga jikinsu, sun ƙara musu ƙarfin yin rawar, suka ci gaba da yi har gari ya waye. Da garin ma ya waye ba su ke su ba, suka haharɗe musu kafafuwansu, suka kasa shiga aji, suka kasa shiga makaranta, suka kasa, har sai da aka neme mu. Mu ne muka je muka yaƙi wannan shaidanun, muka same su, har ma abun aka bashi suna wai sun buka, ake kiran sun buka. To wannan aljanun mun same su, mun yi interview da su, me dalilin sun shiga jikin yaran nan? Suka ce kaji kaji malam, mun yi shigan mutane musu abin da yasa kuma dare yayi, kuma suna hana al'umman mu na aljanu, sun hana su sakewa, sun hana yayansu ma su yi bacci. Shi yasa suka zo suka yi musu wannan nasiha, su kuma suka aibata su. Shi ne suka shiga jikinsu, suka ma ƙara musu ƙarfin jin daɗin yin rawa, suka ci gaba da yi, kuma har gari ya waye ba su ke su ba, kai har ma gidajensu. A lokacin mun sha yaƙi sosai, Kuma mun samu shaidanu. To saboda haka muna faɗakar da duk wanda Allah Ta'ala ya bashi aure, ko namiji ko mace, ni'ima ne Allah Ta'ala ya baka. Shi kuma Allah Ta'ala ya baka ni'ima, in ka gode ƙara maka zai yi. To idan ka in shakartum wala azidannakum, in ji Allah Ta'ala, wala in kafartum inna azabi la shadid. In na yi muku ni'ima ko gode zan ƙara, in kun butulce to azaba za ta bi baya. To kaga irin wannan tarukan bikin da rai kaɗai ai butulci ne. Allah Ta'ala ya baka aure, an ɗaura auren nan a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka biya sadaki, ka samu halaccin wannan matar, ta zama halaliyanka, ka zama halaliyanta. Wannan ni'ima ce ilahiyya, ni'ima ce ta Allah Ta'ala. Kuma shi kenan sai a ce bari a biyo baya da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ranar Fulani da ranar ƙauyawa da ranar 'yan Sudan da ranar Larabawa da ranar gashi nan dai ranar kaza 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 kaza, ai tayin kaɗe-kaɗe. Kaga wannan butulci ne, butulci ne akan waccan ni'imar, ba gode wa Allah ba kenan, ba gode masa ba. Don haka bari a saɓe shi. Tamkar Allah ma laifi ya yi maka da ya baka ni'ima, don haka bari ka je ka saba masa. To shi sa ake gamuwa da wannan bala'i.
Kuma a shekara da shekaru a
Ƙwarai da gaske. Ke kin je wajen biki kina raye-raye, gara ma ita wannan ta samu auren. To ke idan aljanna ya kama ki ma zai hana ki ma yin auren. Kin zo, eh, zai hana ki yin auren. Duk wanda ya zo gurin ki sai ya ki dawowa. Duk wanda ya zo gurin ki ko an sa rana sai ya ki dawowa. Sai ga yarinya ta shekara 40, shekara 55 a matsayin budurwa. Saboda shaidani ya dabaibaye ta, ya ɗaure ta, ya ɗame jikinta, ya shiga jikinta tamau. Duk wanda ya zo zai kore shi, ko ya sa ta ita ta kore shi da kanta, sai mallam wannan bai mun ba. To a can suke ɗauko irin wannan bala'i, a can suke ɗauko irin wannan masifar a wannan gidajen ranakun bikin, ranar ƙauyawa, ranar Fulani, ranar Larabawa, ranar 'yan Sudan, ranar Turawa. Gashi nan dai hanyoyi na butulcewa Allah Ta'ala da hanyoyi na saɓan Allah Ta'ala. Gaskiya abin da ya faru shekaran jiya Asabar da kuma jiya Lahadi a wannan unguwa tamu na ɓangaren Ɗorayi, amma a can ɓangaren Ciranci Gabas, a nan abin ya faru. Wato 'yan daba ne suka fito a ranar Asabar, suka mamaye unguwa, suka yi ta aikata ayyuka na laifi. Kashe gari kuma bayan sun fito a ranar Asabar, alhamdulillahi, 'yan sanda sun yi ƙoƙari sun kama waɗansu daga cikinsu. Yanzu haka akwai wasu a hannun 'yan sanda. To sai kuma jiya Lahadi suka sake fitowa. Ranar Asabar da ya fitowarsu ba ta wuce mutum 50 zuwa 60 ba, amma jiya Lahadi aƙalla mutanen da suka fito sun kai sun haura mutum 100 da wani abu. Su wannan 'yan daban kenan. To mu a ganin mu kawai dai gungu ne na barayi, tunda in suka fito sukan yi ta'adi ne a unguwa. Idan faɗa ne za ka ce da ɗan daba da ɗan daba, ai kamata a ga sun yi wa junansu raunuka. To ba za a ga sun yi wa junansu raunuka ba, sai dai kuma a ga an yi sata. Ko da yake na Lahadi jiya sun kashe mutum, amma alhamdulillah mutumin nan ɗan uwansu ne, a cikinsu yake, ma'ana shi ma abokin burminsu ne. Ba ya mutane ne wanda 'yan ba mu ba. To wannan shine abin da ya faru. Kuma mun riga mun sanar da 'yan sanda, mun sanar da jami'an tsaro, an ɗauki matakan da suka dace, kuma za a ci gaba da ɗaukan matakan insha Allah ta'ala. Wato babban abin da yake damun mu shine mutanen unguwar tamu su ne ba su da haɗin kai. Mun yi mitin a masallaci, an yi mitin a ƙofar gida, an yi mitin a lungu da saƙo akan mutane su fito su kare kansu, su fito su kare unguwarsu, amma babu wanda zai fito. Babu, sai dai kowa ya rufe shagonsa ya gudu, a rufe ƙofar gida a gudu, a rufe in hira ake ƙofar gida a gudu, a tarwatsa a gudu. Wai tsoro ake. To dama akwai ƙa'ida na imani. Duk mutumin da zuciyarsa babu tsoron Allah, to dole ya dinga jin tsoron wani. Dole ne wannan, in dai zuciyarka ba tsoron Allah a ciki, to dole ka ji tsoron wani Allah. Amma in dai zuciyarka da imani, ba za ka iya jin tsoron kowa ba. Ɗan adam halitta irinka ba za ka ji tsoronsa ba, in dai akwai tsoron Allah fa a zuciyarka fa. Ta ba mutane in banda munafunci, mu ma kanmu da muke yin aikin nan fa, mu kanmu da muke tsaya mu yi, mu ne shan zagi, mu ne shan aibatawa, mu ne shan suka, mu ne a yi mana jafa'i, a yi mana ƙarya.
A yi mana a ƙirƙiri ƙarya a danganta da mu.
Duka kuma
Ba wai a gode mana ba.
Kuma duk daga wanda ake
'Yan unguwar da ake ba kariya su suke yin wannan soke-soken. A yi mana jafa'i, a soke mu, a zage mu a bayan idonmu, a ɓata mu a bayan idonmu, a yi mana ƙarya, a yi mana ƙage iri daban-daban. Wannan shi yasa muka zuba musu ido. Muka ƙyale kowa ya tsare kansa, kowa ya tsare ƙofar gidansa. Amma duk da haka idan mun ga abin yayi muni, mukan kira jami'an tsaro. Ai shi ne nake gaya maka cewa mun sha yin zama a masallatai, a ƙofar gidajen mai unguwa, gidan dagaci, gidan hakimi, babu inda ba ma gayyatar mutane a zauna, a yi mitin, a yi shawarwari. Ta yaya za mu kare unguwarmu? Ta yaya za mu kare yankinmu? Ta yaya za mu kare lungunmu da saƙonmu? Amma daga wannan mitin shi kenan ba ruwan kowa da fitowa idan an ga yaran nan. Babu wanda zai fito. Na gaya maka sai dai guduwa. Mun ce kar ku gudu, ba zancen guduwa. Amma mutane ba su yarda ba. Shi yasa nake danganta maka cewa duk inda babu tsoron Allah to za a samu tsoron mutum. Wannan shine ka'ida. In ku akwai tsoron Allah a zuciyanka, ba za ka taɓa jin tsoron wani mutum ba.